Mun dawo zama na biyu. Mun kwana a matsala ta shida, za mu tashi na bakwai wanda yake shine tulul amali. Haka ne ko? Wato matsala ta bakwai cikin wato dalilai na raunin imani akwai tulul amal. To tsawaita buri. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamuna. Allah ta'ala ce zarhum, ƙyale su, ya'kulu su ci, wa yatamatta'u su ji daɗi, wa yulhihimul amal, borace borace ya shagaltar da su, fasawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Wa qala Ali ibn Abbas wa qala Ali radiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib Allah ta'ala shi kara mishi da ya ce inna akhwafu ma akhafu alaikum ittiba'il hawa wa tul al amali, fa amma ittiba'il hawa fayasuddu anil haqqi, wa amma tul al amal fayansa al akhirah. Wato Ali bin Abi Talib Allah ta'ala shi kara mishi yadda ce inna akhwafu ma akhafu alaikum, mafi girma ko mafi tsoron abin da nake jin muku tsoro shine ittiba'il hawa, bin san zuciya. Allah ya kare mu da bin san zuciya. Wa tulul amal, da kuma tsawon buri. Yace fa amma ittiba'il hawa, amma kaga bin san zuciya, fa yasuddu anil haqq, yakan kange mutum wajen bin gaskiya. Wa amma tulul amal, amma kaga tsawaita buri, fa yansal akhirah, yakan mantar da mutum lahira ne. Waja'a fil athari, ya zo a cikin athari, arba'atun min ash-shaqa, abubuwa guda huɗu na daga cikin rashin arzikin bawa. Jumudul ain, tsaurin ido. Abinda Bahaushe kan ce ma tsaurin ido shine kowa ka kalle shi kar ka faɗi magana a idon shi ba tare da ka ji wani abin nan ba. Kamar yadda kan ce ni ba ni shayin kowa, ka gani nan baki na ba haila. Ko wa qaswatul qalb, haka nan bushewan zuciya, wa tulul amali, da tsawon buri, wal hirsu ala dunya, da kuma kwaɗayin duniya. Wa yatawallad min tulul amali al kasal an ta'ani ta'a. Wato shi tsawaita buri da kake gani, wato yakan jibinta wa mutum ko yakan haifar wa mutum wato kasala wajen aikin da'a, wa taswifi bitauba, da kuma taswifi sofanta tuba, ce zan tuba, zan tuba, zan tuba, war ragabatu fid duniya, da kuma mai kwaɗayin duniya. Wan nisyan lil akhirah, yakan sanya mutum ya manta da lahira. Wal qaswati fil qalbi, yakan haifar da ƙeƙashewa cikin zuciya. Li'anna riqatahu wa safa'ahu, domin taushin zuciya da hasken zuciya, innama yaqau bi tadhkiril maut, wato yana faruwa ne ko yana afkuwa ne idan mutum yana tuna mutuwa, wal qabri, yana tuna kabari, was sawabi, yana tuna lada, wal iqabi, yana kuma tuna uquba, wa ahwalil qiyama, da kuma yanayi da rikita rikita da tashin hankali na tashin kiyama. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Allah yana ba da labarin waɗancan mutane, Allah ya ce fatala alaihimul amad, yau da gobe ya masa tsawo, shekaru suka tafi, faqasat qulubuhum, a sakamako haka zukatansu sai ta kekashi. Wakila, wasu malamai suka ce man qasara amaluhu qalla hammuhu wa tanawwara qalbuhu, wanda duk burinsa ya kadai ya takaita, ya zan ba shi da buri mai yawa, qalla hammuhu, to bakin cikin shi zai karanci kuwa. Wa tanawwara qalbuhu, zuciyar shi za ta haske, li'annahu idza istahdara al-maut, domin duk lokacin da mutum ya halarto da mutuwa a tunanin shi, ijtahada fi ta'ati, zai ƙara himma wajen da'a ga Allah. Allah ya taimake mu. Abu na takwas, wa min asbabi dha'f al-imani wa qaswati al-qalbi, daga cikin dalilan raunin imani da kekashewar zuciya, al-ifrat fil akli wan nawmi was sahr wal kalami wal khulta, wato wuce waje wajen ci da sha, bacci bacci ko da yawon dare ko firan dare, da yawan taɗi, da yawan cakuɗeɗeniya cikin jama'a. Fa kasratul akal, malam ya ce kaga yawan cin abinci, tuballidu dhihn, yana daƙiƙantar da ƙwaƙwalwa. Ba ka da wani abu sai dai kai ka ci ka sha kai kashi, to matsala ne. Wa ko wa tuthqilul badan, kuma yakan nauye jiki an ta'atar Rahman, wajen yin da'a ga Allah. Wa tukzi majari shaytan fil insan, kuma yana ciyar da mene magudanan shaydan a cikin jikin dan adam.
Wa kama kila, kuma kamar yadda aka ce ne, man akala kathiran shariba kathira. Duk wanda kaga yana da mugun ci, zaka same shi wajen sha ma ba a baya yake ba. Fanama kathiran, in aka ce mutum zai ci ya sha da yawa, to abin da zai biyo bacci zai abin zai biyo baya ko zai bacci da yawa. Wa khasira ajran kabiran, kuma zai asarar lada mai girman gaske. Fal ifrad fil kalam, wuce waje wajen yawan taɗi, yuqsil qalb, yana ƙeƙashar da zuciya. Wal ifrad fi mukhalatati nas, wuce waje wajen mukhalada da mutane, tahulu bainal mar'i wa muhasabati nafsi, yana sha makance tsakanin mutum da yin makansa hisabi. Wal khulwata biha, yana haka yana hana mutum ya keɓe da zuciyar shi. Wan nazar fi tadbir amriha, yakan hana mutum ya rinka wato tuntuntuni akan al'amarin da ya shafe shi. Wa kasratu dhahik, kaga yawaita dararraku, taqdi ala maddatil hayat, wato tana ƙarar da wato asalin rayuwa, fil qalbi, a cikin zuciya, fa ya mutu, sai zuciyar mutum ya mutu. Kamar yanda hadisin Abi Hurairah ko, Allah ta'ala shi kara mashi da yake fada ta na ya ce a ta na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yakhudhu anni hadhihi kalimat ko, wa zai karɓi waɗannan kalmomin daga gare ni ya aiki da su ko ya sanar da wanda zai aiki da su? Sai da na Abubakar ya ce, ana ya Rasulullah. To Annabi ya ce, ittaqil maharima takun min a'badin nas. Haka ne ko? Yace ka kiyaye abin da Allah ta'ala haramta, sai zan kafi kowa bauta. Ka yadda da abin da Allah ta'ala ya raba ya baka, sai zan kafi kowa wadata. Har zuwa can karke sai yake ce masa, wala tuksiru dhahik, ka yawaita dariya. Idan ka fara kyakyatawa sai hula ya faɗi, sai kayi kwalla, wani sai kaga hawaye na kwarara saboda tsaban dariya. To yawaita dariya yana kashe zuciya. Yaqulu alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada fil hadisi sahihi, a cikin hadisi ingantacce ya ce, la tukthiru dhahik, kar ku yawaita dariya, fa inna kathrata dhahik tumitul qalbi, domin yawaita dariya na kashe zuciya. Wa kadhalika alwaqti alladhi la yumla'u bi dha'ati Allah, haka nan lokacin da ba a cika shi da yin da'a ga Allah, yantaji qalban saladan, yana haifar da zuciya ne wanda yake kekasashe fa la tanfa'u fihi zawajir alquran, duk wani tsawa na alqur'ani ba zai mishi amfani ba, wala mawa'id al-imani, duk wani wa'azi na imani ba zai shige shi ba. Wa asbabu dhaf al-imani kathira, mala ya ce kai dalilan dai da ke haifar da raunin imani suna da yawan gaske. Laysa bil wus'i hasraha, ba za a iya takaita su ba, ba za a iya kawo su ba. Lakin yumkin an yustashar bima dhukira ala ma lam yuzkar minhu, sai dai zai yi za wannan abin da aka ambata za a iya hararo masa abubuwan ma da ba ambata ba da a shigar da su ciki. Wal aqil, mai hankali, yudrika zalika min nafsi, yana iya idrakin haka da kanshi. Nasallahu an yutahhira qulubana, muna roƙon Allah ta'ala ya tsarkake zukatanmu, wa yaqina sharra anfusina, ya kare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan shine karken kashi na biyu cikin wannan littafi. Kashi na farko mun yi zahira na da'af al-iman. Na biyu mun magana akan me? Asbab da'af al-iman ko? Yanzu kashi na uku shine ilaj da'af al-iman. Kaga musulunci kenan, adda'u wad-dawa. Menene maganin wannan raunin imani? Allah ta'ala ka jaddada imani a cikin zakatanmu. Malam ya ce rawal Hakim fi mustadrakihi wa Tabarani fi mu'jamihi an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu ath-thawba fas'al kama yakhluqu ath-thawb fas'alu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum, ya ce lallai imani yana tsufa a cikin jikin ɗayanku, kama ya khluqu thawb, kaman yanda riga ke yake tsufa a cikin jikinka. Kamar yadda in ka sa ka sake sawa, ka sake sawa, ka sake sawa, wata rana sai ka ga ya tsufa da kanka, sai ka ga ya gaji da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce haka nan imani ke tsufa. Sai ce fas'alullaha, ku roƙi Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, ya jaddada imani a cikin zukatanku. Yani bidhalika, wato abin da yake nufi da wannan shine annal imana yabla fi qalbi kama yabli thawb idha ihtara'a wa asbaha qadiman.
Imani yana tsufa a cikin zuciya kamar yadda riga ke tsufa idan ya kwan biyu ya waye gari da dadde. Wa ta'tar qalbul mu'min fi ba'd al ahyan sahaba, wato wani lokaci, wato wani irin girgije yakan mamaye, yakan zo ma zuciyar mutum, min suhubil ma'asiya, cikin giragidan saban Allah, fayazlim, sai a waye gari zuciyar mutum yayi duhu. Wa hadhihi sura, kaga wannan hoton, wannan suran, sawaraha lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi, shine manzo Allah suranta mana da faɗin sa fil hadisi sahih, a cikin hadisi ingantacce, ya ce ma min alqulubi qalbun illa wa lahu sahabatin ka sahabatil qamari. Manzo Allah ya ce cikin zukata babu wata zuciya face sai tana da wato wani irin girgije kaman girgijen da ke zuwa ya wato ya rufe farin wata. Bainal qamar al-mudi idza alathu sahabatun, ko sai aka ga wato tauraro wanda yake yana da hasken gaske, amma idza alathu sahaba, idan girgije ya zo bi ta kanshi, fa azlama, sai kaga yayi duhu. Haka nan idza tajallat anhu, wannan girgijen na wucewa yana kwaranyewa, a za a sai kaga yayi haske. To haka nan idan mutum yana yawan saban Allah, ina fata mun gane, wato sai wannan girgije sai ya zo ya sha makance zuciyar shi. To wannan sha makance zuciya shi ke haifar da rauni na imani kuma. Allah ta'ala ya kare mu. Saboda haka malam ya ce fal qamar tati alaihi ahyanan sahabatu, wata da kake gani wani lokaci girgije kan zo kan shi, tugatti dawahu, sai ta rufe hasken shi, wa ba da barhatin min zamani, bayan dan wani lokaci ta zulu, sai ta gushe, wa taksha ishu fayarji'u daw al-qamar, sai ya tafi, sai hasken watan ya dawo maratan ukhra, li yadhi'a fi sama'i, dan ya haske a sama. Wa kadhalika qalbul mu'min, haka nan zuciyar mu'mini, ta'atarihi ahyanan sahabun muzlim, wani lokaci wato girgije mai duhu yakan bijiro mishi, min al-ma'asiya, saboda sabo, fatahjibu nurahu, sai ta shafa hasken shi gaba ɗaya, fa yabqa al-insanu fi zulmatin wa wahsha, sai mutun ya waye gari cikin duhu da damuwa. Fa idza sa'a li ziyadati imanihi, idan mutum ya sa'ayi wajen karuwan imaninsa, wasa'ana billahi azza wa jalla, ya nemi taimakon Allah mai girma ɗaukaka, in sha'at tilka sahab, wannan girgijen sai ta tafi, wa ada Nura qalbihi, sai hasken zuciyar shi ya dawo, ya dai'u kama kana, ya ci gaba da haske kaman yanda yake. Allah ka haskaka zukatanmu. Saboda haka na daga ciki kenan neman taimakon Allah wajen ya jaddada imani a cikin zukatanmu. Yasa idan kun lura a ƙarshen hadisin Annabi ya ce fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Kaga kenan na daga cikin addu'o'in da ya kamata mu ranka yi da wajen neman tajdidul iman, Allahumma jaddidil imana fi qulubina. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Wa min al-murtakazat al-muhimma fi fahmi qadiyyat dhaf al-iman, na daga cikin abin lura muhimmi wajen qadiyar abin da ya shafi raunin imani, wa tasawwur ilajaha, da kuma suranta yanda za a magance ta, huwa ma'rifati, shine mutum ya san annal imana yazidu wa yanqus. Mutum fa ya gane cewa imanin nan yana karuwa kuma yana raguwa. Wa hadha min samimi i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, wannan yana daga cikin ainihin i'tiqadin ahli sunna wal jamaa. Fa innahum yaqulun, ahli sunna suna cewa innal imana nutqun bil lisani wa i'tiqadin bil janani wa amalin bil arkan. Ahli sunna sun tafi akan cewa imani ɗin nan wato nutqun bil lisan, furce ne da harshe, wa i'tiqadin bil jinan, da ƙudiri a zuci, wa amalin bil arkani, da kuma aiki da gababba. Yazidu bit ta'a, idan kana yawaita aikin alheri sai imanin ka ya karu. Wa yanqusu bil ma'asiya, idan mutum yana sabo sai imanin sa ya ragu. Wa qad dallat ala hadha al adilla min al kitabi was sunnah, dalilai cikin Alqur'ani da hadisi sun nuni akan wannan. Faminha, na daga ciki, qauluhu ta'ala, Allah ta'ala ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani tare da imanin da suke da shi, sai Allah ta'ala ya ƙara masu wani imanin kuma. Wa qauluhu, da kuma faɗin sa, ayyukum zadatu hadhihi imana, yana magana dangane da munafikai, idan aka saukar da sabuwar aya sai ce ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin ku wannan sabon hukuncin wa ya ƙara ma imani?
Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato man ra'a minkum munkaran, wanda dai yaga abin ki cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, annabi ya ce canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, to ya canza shi da harshen shi. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to ya kyamaci abin a zuciyar shi. Wadhalika adhafu al-imani, manzo Allah ya ce wannan shine mafi raunin imani, Allah ka kare mu da raunin imani. Mala ya ce wa athar ta'a, wato athari na da'a, wal ma'asiya, tasirin da'a da sabo, fil imani, wajen abin da ya shafi imani, ziyadatan wani kusanan, wajen karuwa da raguwa, amrun ma'lumun mushahid, al'amari ne sananne wanda yake kowa ya gan shi, wa mujarrabu, kuma al'amari ne wanda an jarraba shi. Falau anna shakhsan kharaja yamshi fi suqi, ya misali, wato mutum, malam ya ce da a ce mutum zai fito cikin kasuwa, yamshi fi suqi, yanzuru ila almutabarrijat, yana kallon mata masu tabarruji, wa yasma'u sahba aswa ahli suqi, yana jin hayaniya da surutai da kururuwa na 'yan kasuwa, wa lagwihim, yana jin warginsu, summa kharaja, sannan ya fito kasuwa, fa zahaba ila al-maqbara, sannan ya je makabarta, fa dakhalaha, ya shiga cikin makabarta, fatafakkara, yayi tunani, wa raqqa qalbuhu, zuciyar shi ce taushi, fa innahu yajidu farqan bayyinan bainal halatayn, zai ga bambanci tsakanin ɗazu da yanzu, ko ba ga ba ne ba, zai gane bambanci tsakanin kasuwa da makabarta. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Mala ya ce fa idza alqalbu yataghayyar bi sur'a, landana duk da hayaniyan da ya fito, duk da gane-ganen da ya ɗazu, da yanzu da ya zo makabarta sai ka ga ya la'asar kuma ya yi zu. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya ce wa min alaqatil mafhumi bi mawdu'ina, wato daga cikin alakar, wato abin fahimta da wannan mawdu'in namu, wato ya qulu ba'd salaf, wanda daga cikin magabata na cewa min fiqhil abdi an yata'ahada imani, yana daga cikin alamar fahimtar mutum, yana daga cikin alamar cewa mutum malami ne, wato ya rinka kula, yana taka tsantsan da imaninsa. Wa ma yantaqisu minhu, ya rinka ma yanqusu minhu, ya rinka gane abin da ke rage imaninsa, ya rinka gane cewa imanin nan fa ya ragu. Wa min fiqhil abdi, yana daga cikin fahimta da malanta na bawa, an ya alama ayazdadu imanuhu aw yanqus, ya rinka gane cewa wai imaninsa yana raguwa ne ko karuwa. Dama hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, an ce ku yi makan ku hisabi kafin a yi maku. Wa inna min fiqhir rajul, yana daga cikin alamar fiqhun mutum, an ya alama nazagati shaitan, ya gane fisga na shaitan, anna ta'tihi, ta ina take zuwa mashi, ta ina ne shaitan ke kawo masa hari. Ina fata mun gane, dan ya toshe wannan kafar. Allah ya taimake mu. Malam ya ce wa mimma yanbaghi ma'rifatuhu, yana daga cikin abin da ya kamata a sani, anna naqasal imani, raguwa da naqasan imani, idza adda ila tarki wajibin, idan ya kai ga mutum yana barin wajibi, aw fi'l Muharram, ko yana aikata haram, ko fa hadha futurun khatir, wannan fatara, wannan yankewa ne wanda yake mai hadarin gaske. Sahibuhu mazmum, wanda ya tsinci kanshi a irin wannan yanayi to fa abin zargi ne. Yajibu alaihi tauba ila Allah, ya zama wajibi gare shi ya tuba zuwa ga Allah. Wa shuru'i fi ilaji nafsihi, ya fara ma kansa magani da kansa. Amma idza lam yu'addi al-futur ila tarki wajibin aw fi'l Muharram, amma idan wannan al'amarin bai kai shi akan ya bar wajibi ko ya aikata haram ba, wa inna ma kana taraji'an fi fi'l fi amal al-mustahabbat masalan, sai dai ya mai da shi baya wajen aikata mustahabbai misali, ala sahibihi an yusawwisa nafsahu wa yusaddida wa yuqariba hatta ya'uda ila nishatihi. To wajibi ne mutum ya jagoranci kanshi, ya saita ta, ya kusanto da ita har ya dawo da ita zuwa ga nishadinta, wa quwwatihi fil ibada, da ƙarfin shi wajen ibada. Wa hadha mimma yustafadu min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daga cikin abin da ake fa'idantuwa daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Likulli amalin shirra wa likulli amalin. Yawa, ya kamata ya zama likulli ne, ina jin abin nan kuskure ne mataba'iyya. Likulli ne. Likulli amalin shirra wa likulli shirra fatara, faman kanat fatratu ila sunnati faqad aflaha. Man zala ce likulli amalin shirra, kowane aiki da kake gani yana da nishadi, wa likulli shirra fatara, kowane irin nishadi kuma zaka gani wani lokaci rauni na biyo bayan shi. Faman kanat fataratu ila sunnati, wanda rauninsa da bibiyansa ya kasance kullum sunnansa yake, sunnata yake bi, faqad ablaha. Manzan Allah ya ce ya wato hakika ya samu babban rabo. Wa man kana ila ghairi zalika, wanda nishadin shi yana zuwa ga wani abu ne shi kuma, faqad halaka, to wannan ya halaka. Allah ta'ala ya kare mu. Wa qabla shuru'i fil kalam min an al ilaji, wato kafin mu shiga cikin magana akan magani na raunin imani, yau sai zikir mulahazatin, zai kyau mu ambaci wani dan tsokaci. Wahiya shine anna kaseeran min alladhina yahsuna bi qaswati qulubihim, da yawa daga cikin mutanen da suke jin alamomi na cewa zukatansu fa ta ƙeƙashe, yabhasuna an ilajatin kharijiyya, sukan je can waje ne suna neman magani, yuriduna al-i'timad fiha ala al-akharin, suna neman su dogara da wasu akan neman maganin. Ma annabi maqdurihim, ta da cewa suna da cikakken dama, law aradu ilaja anfusihim bi anfusihim, da kansu in suka ce za su yi ma kansu magani, suna cikakken dama da za su yi ma kansu magani, amma sai su saki magani su koma wani wuri. Magani a gonan yaro bai sani ba. Malam ya ce wa hadha huwa al-asl, wannan shine asali. Duk lokacin da ka shiga cikin damuwa, kai ya kamata kai sa'ayi wajen magance matsalar damuwarka. Mun gane ko? Ai kamar shan magani ne, duk inda masoyinka ya kai da soyayyanka, baka jin yunwa ya sha maka, ya ci maka abinci. Ko matarka takan ƙoshi maka? Ko ba ta ƙoshi a madadinka duk soyayya kuwa. Saboda haka ta ci ne ka ci, 1 plus 1 2. Mun gane ko? Wa hadha huwa al-asl, li'anna al-imana alaqatun bayna al-abdi wa rabbih. Domin imani da kake gani alaka ce, dangantaka ce tsakanin bawa da ubangijin shi. Wa fi ma yali, mala ya ce cikin bayanin da zai zo nan, zikir adadin min al-wasa'il ash-shar'iyya, za a gaya maka wasu adadi na hanyoyi na shari'a allati yumkin lil mar'i al-muslim, wanda zai yi ga mutum musulmi an yu'alija biha da'afa imani, ya magance matsalar raunin imaninsa, wa yazilu qaswata qalbihi, ya gusar da kekashewar zuciyar shi, bada al-i'timadi ala Allah azza wa jal, bayan ya dogara ga Allah mai girma da ɗaukaka, wa tawtinin nafs, ya kwantar da hankalin shi alal mujahada, wajen ƙoƙari da faɗi tashi wajen ganin ya samu wannan magani. Allah ta'ala ya taimake mu. Ga maganin na ɗaya, mala ya ce tadabbarul qur'an al-azim alladhi anzalahu Allah azza wa jalla tibyanan likulli shay. Ka ranka tadabburi. Idan an ce tadabburi shine tuntuntuni, kitsawa da kullawa, ka kai ka komo, ina fata mun gane, ka karanta ka sake maimaitawa, ka tana ka sake tunawa, ina fata mun gane, ka hararo kaza, kai baya kai gaba, shine ake cewa tadabburi. Malam ya ce alladhi anzalahu Allah, wanda Allah ta'ala ya ɗau ya saukar shi Qur'anin nan, tibyanan likulli shay'in, bayani ne ga komai, wa nuran, kuma shari'a ne, yahdi bihi subhanahu man sha'a min ibadihi. Allah ta'ala yana shiryatar da wanda ya so cikin bayansa da Alƙur'ani dan. Wala shakka anna fihi ilajan aziman. Babu ko shakka a cikin Alƙur'ani akwai magani mai girma, wa dawa'an fa'alan, akwai magani mai mahimmanci, magani mai magani sosai. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Allah ce muna saukarwa daga Alƙur'ani, muna saukar da abin da yake magani ne, waraka ne, shifa wa rahma, kuma rahama ne lil mu'minina, ga mu'mini. Amma tariqatal ilaj, amma ta wani hanya za a bi ai maganin? Fahiya at-tafakkur wat tadabbur, shine tafakkuri, tuntuntuni da tadabburi, kai komo.
Wa qad kana rasul sama yudabbiru kitab Allah, wato haƙiƙa tadabbar kitab Allah, manzo Allah sama ya kasance yana tadabburan ayan Allah, littafin Allah, min kitabillahi ko, wato wa yuraddiduhu ko, ya rinka maimaita shi, huwa qa'imun bil layl, yana tsaye cikin dare yana sallah, hatta innahu fi ihdal layali, har ma an taba samu a wani dare manzon Allah kama ya miƙe cikin dare, yuraddidu ayatan wahida, yana ta maimaita aya kwara ɗaya fi kitabi min kitabillahi, cikin littafin Allah, wa huwa yusalli, yana sallah, lam yujawizha, annabi bai wuce ta ba, ita yake ta karantawa, ya ruku'u, ya sujada, ya dago, ya ta nanata ta hatta asbaha, har gari ya waye. Wa hiya qawluhu, shine fadan Allah ta'ala: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allahu akbar. Wato wannan amsa ne ko magana, amsa ne na Annabi Isa ko alaihi salam ga Allah tabaraka wa ta'ala, ga tambayar da Allah ta'ala zai masa ranar tashin kiyama. Annabi Isa zai ce: in tu'adhibuhum, ya Allah, idan kai masa azaba, fa innahum ibaduk, ai bayinka ne, baka zalunce su ba. Wa in taghfir lahum, amma ya Allah, in ka gafarta musu, ku kalli uslubi, sai ce fa innaka antal aziz, kai mabuwayi ne, aikin ka ya wuce haka nan, ko ba haka ba ne? Hakimin, kai gwani ne, ba a cin gyaran ka. Wato manzo Allah ya ta karanta wannan har asuba. Wa kana alayhi salatu wassalam yatadabbaru alquran, wata ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tadabbarin Qur'ani. Wa qad balaka fi zalika mablagan azima, akan wannan matsalar manzo Allah ya kai wani mabalag, ya kai wani makura mai girman gaske. Rawa Ibn Hibban fi sahihihi, Ibn Hibban ya rawaita hadisi cikin sahih nashi bi isnadin jayyid an Ata qala: dakhaltu ana wa Ubaidillah bin Umair ala Aisha radiyallahu anhu. Wato yake cewa Ada'u yake cewa dakhaltu ana wa Abdullah bin Umar, ina jin shine asalin hadisi, kun gane ku, ba Abdullahi ba Ubaidillah bin Umar ba ne. Wato yake cewa da ni da Abdullahi dan Umar mun shiga wajen Nana Aisha, ala Aisha, mun shiga wajen Nana Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda. Faqala Ubaidillah bin Umair: Haddithina bi a'jabi shay'in ra'aytihi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu labari wani abu ne mafi burgewa da kika gani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar ta'ajib suka ce akwai ajabu inkarin da ajabu istihsanin kuma. Saboda haka in ya zo na abin nan akan fassara shi da burgewa ne. Saboda haka wani abu ne yafi baki mamaki, yafi burge ki, kun gane ko, a tsawon rayuwarki da babban masoyi sallallahu alaihi wasallam? An tana mata wajen fabakat, sai ta fashe da kuka. Wa qalat, tace: qama laylatun min al-layali, wata rana cikin dare manzon Allah ya tashi, ta ani yusalli, tace ta tashi yana sallah. Faqala, sai nace, sai tace, sai ya ce: ya Aisha, zarini ata'abbad li rabbi, banni zan bauta ma ubangiji na. Wato asalin ruwaya tana kwance ne, tace tana jin sanyin jikin shi cikin jikinta, ya dan zame jikin shi, ya cire mayafi ya miƙe, sai tace sai na jawo shi, kwanta mana ya Rasulullah. Qalat, tace qultu, sai nace da shi: wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yashurruka, wallahi ina son kusanci da kai, amma kuma duk abin da zai faranta maka ranka ya Rasulullah ina son shi. Qalat, tace faqama, manzo Allah sai ya tashi, fatatahhara, ya je ya alula, thumma qama yusalli, ya tashi ya fara sallah, falam yazal yabki hatta bal hijr. Manzo Allah bai gushe ba yana sallah yana kuka sai da gemun jikin shi hatta cinye shi sai da ya tsime tsaf. Summa baka, sannan ya ci gaba da kuka, falam yazal yabki hatta balla al-ard, bai gushe ba yana kuka har sai da ƙasan take saitin fuskan shi sai da ya tsime. Waja'a Bilal yu'adhdhinuhu bisala, can sai ga Bilal ya zo yana gaya masa lokacin sallah yayi. Falamma ra'ahu yabki, lokacin da Bilal ya zo ya ga manzon Allah na kuka, qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, tabki wa kad ghufira Allah wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Manzon Allah, kana kuka bayan an gafarta maka zanubanka da ka jinkirta da wanda zaka yi ma nan gaba.
Qala, sai manzo Allah ya ce, afala akunu abdan shakura? Dan an gafarta ba zan ba mai godiya ba. Laqad nuzilat alayya laila, cikin dare an saukar mani da wasu ayatun, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar. Bana ya tabbata ga wanda ya karanta waɗannan ayoyi bai tafakkuri a cikin su ba. Wasu ayoyi ne: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wato Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittan sama da ƙasa, a cikin halittan samai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da canzawa da sabawan dare da yini, la ayatin, akwai abin lura, li ulil albabi, ga masu hankali. Allah ka sanya mu cikin su. Su wane ne? Yace alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne wanda suna tsaye ba su mantawa da ambatan Allah, suna ambatan Allah suna a tsaye, wa qu'udan, suna kwance ma ba su daina ambatan Allah ba, suna zaune ba su daina ambatan Allah ba, wa ala junubihim, akan kwiɓin su ma ba su daina ambatan Allah ba, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tantance ne cikin halittan sammai da ƙasa, abin da suke fada, rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangijinmu, wannan halittan sama da ƙasa baka halicce su a banza ba, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, faqina azaban nar, ya Allah ka tsare mu azaban wuta. Wa hadha yadullu ala wujubi tadabbur hadhihi al-aya, wannan yana nuni akan wajibcin tadabburin waɗannan ayoyi duk lokacin da ka karanta su. Kun ji shi yasa daga cikin addu'o'in manzo Allah idan ya tashi cikin dare ya farka ko ya daga kai sama yana karanta waɗannan ayoyi. Allah ta'ala ya mana gudunma. Malam ya ce wal qur'anu fihi tauhidun wa wa'adun wa wa'idun, wato qur'ani a cikin shi akwai tauhidi, ɗayanta Ubangiji, akwai alkawari, akwai narko, akwai hukunce hukunce, akwai akhbar, akwai kissoshi, akwai adabun, akwai akhlaq. Haka ne, wa atharuha fi nafsi mutanawwi'a, tasirin waɗannan a cikin zukata ko tasirori ne nau'i daban-daban. Wa kadhalika min as-suwari ma yurhibu an-nafs akthar min suwarin ukhra. Haka nan cikin ayoyin Alqur'ani ko cikin suran Alqur'ani akwai wanda suke girgiza zuciya sama da wasu suroran, wanda yake dillu ala zalika qauluhu sallallahu alaihi wasallam, wato faɗin manzo Allah yana nuni akan wannan da ya ce shayyabatni hudun wa akhwatuha qabla al-mashib. Wato sai da na Abubakar ne wata na ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad asra alayka shayba ya rasulullah, ya manzo Allah kai saurin tsofewa, hurhura yayi maka sauri. Manzo Allah sai ce shayyabatni hudun wa akhwataha, abinda ta sanya na hurhura landanan na hurhure, ya ce suratu Hud ne da makamantanta. Malamai suka ce cikin abin da ke kawo hurhura akwai zulumi. Ibn al-Qayyim a cikin abin nan a cikin At-Tibyan fi aqsam
الشمس كورت وإذا الشمس كورت لقد شيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waɗannan surori sun furfurantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam limahtawatu min al-haqa'iq al-iman, saboda abin da suka kunsa na haƙiƙanin imani, wa takalif al-azima, da nauyi mai girma, allati mala'at bi thikliha qalb rasul sama, wanda da nauyinta ta cike zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zaharat athar, asaranta sai ya bayyana ala sha'arihi, a gashin annabi wa jasadihi, jikin shi. Wani aya ne wannan a cikin ma cikin sura wadda shine fastaqim kama Allah ta'ala ce manzo Allah fastaqim kama Allah idan ma da aka yakan ce ka tsaya sak kamar yadda aka umarci. Allah ta'ala ya mana gudu. Wa qad kana sahabatu sallallahu alaihi wasallam yaqra'una wa yatadabbaruna wa yata'athiruna. Wato sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun kasance suna karatun Alqur'ani, suna tadabbaran ayan Alqur'ani, suna tasirantuwa da Alqur'ani. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu rajulan asifa raqiqal qalb. Wato sai na Abubakar mutum ne mai damuwa, mai taushin zuciya. Idza salla bin nas, idan yana mutane sallah, wa qara kalam Allah, Ya karanta littafin Allah, la tamaliku nafsahu min al-buka, bai iya mallakan kansa saboda kuka, dan da nan sai ya fashi da kuka. Wa marida Umar min athari tilawati qawli Allah ta'ala, wato Sayyidina Umar ya kamu da rashin lafiya bisa tasirin karanta maganar Allah ta'ala, inna azaba rabbika lawaqi' la lahu min nafi. Umar yana yanzu wai akwai wani da zai zo yana tambaya wai yaushe ne Allah zai saukar da azaba? Sa'ala sa'ilun ko bi azabin, shine yake ce inna azaba rabbika lawaqi', lallai azabar nan da Ubangijinka yake gargaɗi zai fa faru. Ma lahu min dafi, babu wanda zai tunkuɗe shi. Umar yake jiki ya faɗi, sai dai aka koma ana gaishe shi. Wa sumi'a nashijihi min wara'i subu, haka nan ake jin kukan shi wato a bayan sau. Lamma qara qawl Allah an Yaqub, lokacin da karanta maganar Allah game da Annabi Yaqub alaihi salam, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, sai ina kai damuwa na, ina kai kuka na da bakin ciki na ne ga Allah. Wa qala Usman radiyallahu anhu, wato Usman bin Affan, Allah ta'ala shi kara mishi da yake cewa law tahurat qulubuna ma shabi'at min kalamillah, da zukatan mu za su tsarkaka, da zukatan mu suna da cikakken tsarki, da ba su koshi da karanta maganar Allah. Kana duk lokacin da kaji ana karatun Alqur'ani kaji duk a kosa, duk ka kosa a tashi, to akwai matsala. Na faɗa akwai matsala. Allah ta'ala ka kare. Wa qutila shahid, haka ne ko? Wa qutila shahidan mazluma, haka nan kuka ga an kashe shi shahidi ana mai zaluntansa. Wa damuhu ala mushafi, jininsa yana musafin da yake karanta. Wa akhbar sahaba fi hadha kathir, labaran sahabbai akan wannan matsalar suna da yawan gaske. Wa an Ayyuba qala sami'tu Sa'idan, wato na ji Sa'id ibn Jubair yuraddidu hadhihi al-aya, yana maimaita wannan ayan fi salati, cikin sallah, bid'an wa 20 mara. Naji ya karanta su 20 da motsi. Yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Haka ne ko? Allah ta'ala ce ku kiyaye kanku, ku kiyaye wani ne turja'una fihi ila Allah, wanda ake mai da ku a cikin shi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hiya akhir ayatin nazalat min al-Qur'an, ko ita ce ayar karke ta Al-Qur'ani ta sauka, wa tamama haƙarkonta, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika ma rai kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba a zalunta bai. Wa qala Ibrahim bin Bashar, Ibrahim bin Bashar ya ce al-ayatu allati mata fiha Ali bin al-Fudayl, ayan da Ali bin al-Fudayl ya karanta ya mutu a cikin shi, zakan ce mishi katilul Qur'an ko yake walau tara id wuqifu ala an-nar qalu id wuqifu ala an-nar fa qalu ya laitana nurad ko. Wato Allah ta'ala ya ce walau tara, da za ka gansu a wannan yanayi, id wuqifu ala an-nar, lokacin da aka tsaye da su a wuta, faƙalu ya wailana, suna cewa ya kai cin mu amai da mu duniya ma'aikata aikin kirki, da za ka gani da ka ga abin razani da ban mamaki. Allah ya kare. Allah ya ce fi hadha al-mawdu' mata, a daidai wannan mawdu'i fatiyar Qur'ani yanke jiki ya faɗi, bai farka ba sai a rayuwa. Yace wa kuntu fi man salla alaihi rahimahullah, ya ce ni ɗin nan ina cikin wanda suka sallaci gawarsa, Allah ta'ala ya masa rahama. Wa hatta inda sajadat tilawa, kai hatta a wajen sujudin tilawa kana lahum mawaqif, sahabbai suna da mawqifi. Faminha, daga ciki sai ta zalika rajul, kissan wancan mutumin rahimahullah, Allah ya masa rahama, Allah zai kara qaulullahi azza wa jalla, wanda ya karanta fadan Allah ta'ala, wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Bayan Allah suna faɗi da wuyayensu suna kuka, wannan abin da suke ƙara masa jin tsoron Allah. Sajada sajada tilawa, da ya karanta wannan aya sai ya sujada sujuda na tilawa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wato idan bawa ya karanta aya wanda ta ƙunshi sujada, sai ya sujada, shaidan sai ya gudu yana kuka ko Ce ne an sa ni in sujada na ki zan shiga wuta, ga dan adam an ce yayi yayi zai shiga aljanna. Sujudin tilawa da ya faɗi ya sujada, sun makala, sannan sai ya ce mu'atiban nafsahu, yana mai zargin kan shi, ce to hada sujud, to ga sujada an yi ainihin buka, yana kuma kuka, tunda an ce wa yakhruna lil azqani yabkuna, to ga dai sujada an yi ce amma babu kuka. Wa min a'zami tadabbur, wato da daga cikin mafi girman tadabburi, tadabbur amsalil Qur'an, tadabburi wato mutum ya rinka lura, ya rinka tintintini akan misalan da Allah ta'ala ya kan kawo a Al-Qur'ani. Da anna Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah Tabaraka wa ta'ala lamma daraba lana al-amsala, lokacin da ya buga mana misalai fil Qur'ani, a cikin Al-Qur'ani, nadibna ila tafakkur wa tadhakkur, sai kwadaitar da mu akan mu koma mu ranka tunani, mu ranka wa asuwa. Fa kala, sai ce wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. A wani wuri ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi, Allah yana buga mutane misali, yana buga misali domin mutane, abin da ake fata la'allahum yatadhakkarun, ko sai ya tantance. A wani wuri ya ce wa tilkal amsal, waɗannan misalai da kake gani, nadribu halin nasu, Allah ta'ala ce muna shiba su ne ga mutane, la'allahum yatafakkaruna, ko sai ya tantance su koma cikin hayyacin su. Tafakkara ahad as-salaf marratan fi mithli min amsal al-Qur'an. Wani mutum cikin magabata ya zauna ya yi tunani a cikin wani misali ɗaya cikin misalan da ke zuwa cikin Alƙur'ani, falam ya tabayyan lahu ma'ana, amma bai wato ma'anar ayan bai bayyana mishi ba, ma'anar misalin bai bayyana mishi ba. Faja'ala yabki, sai ya fara kuka. Fa su'ila ma yubkika, aka tambaye shi me yasa ka kuka? Fa qala, sai ce inna Allah azza wa jalla yaqul, Allah mai girma ɗaukaka yana cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ta'ala ne ya ce wa inna wa tilkal amsal, ire-iren waɗannan misalan da kake gani, nadribuha lin nasi, Allah ta'ala ce muna buga su ne ga mutane, amma wa ma ya'qiluha, ba wanda ke gane su ya fahimce su, illa al-alimun, sai masana. Wa ana lam aqil al-masal, to ni ban gane misalin ba, falastu bi alimin, saboda ka jahili ne ni ba malami. Fa abka ala biya'il ilmi min, fa abki ala biya'il ilmi min, saboda ka ina kuka akan ba ni da ilimi, ba ni da ilimi. Wa qad daraba Allahu lana fi al-Qur'ani amsalatan kathira. Allah ta'ala ya buga mana a Al-Qur'ani, ya buga mana misalai masu yawan gaske. Min hala da gaske, matsalan da istawqada nar, ko matsalun ka matsalan da istawqada nar falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Wato Allah ta'ala yake cewa matsalan da istawqada nar, misalan su misalan wanda ya kunna wuta, wa misalin ladhi yanhiqu bima la yasma'u, misalin su misalin wanda yake ta maimai ne yana kururuwa ga wanda baya ji. Wa mithl habbatin lati ambatat sab'a sanabila, haka nan misalin wato ƙwayan nan da ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Wa mithl al-kalbi alladhi yalhaq, misalin kamar al-kalbi in tahmil alayhi yalhaq, misalin su kamar misalin kare ne idan ka ɗaura mishi kaya ya dinga shashshika, in ba ka ƙyale sai haka nan ya ci gaba. Wal himar yahmilu asfara, haka nan Allah ta'ala kan ba da misali ya ce kamar misalin jaki ne da ya kayar da tafai. Wal dhubab, wani lokaci Allah ya buga misali da kuda. Wal Ankabut, wani lokaci Allah ta'ala ya ba da misali da gizo gizo. Wa mithl al a'ma, wani lokaci a ba da misali da mi makahu. Wal asammi, da kuma wal basir, ko da mai gani, was sami', da mai ji. Wa mithl al rimad, haka nan wani lokaci Allah ba da misali da cuta, Allah zai stattat bihi rih, wanda iska ya waƙi da shi. Wa shajaratul tayyiba, Allah ta'ala lokaci ya ba da misali shajaratul tayyiba, shajara mai bishiya mai albarka mai daɗi. Wa shajaratul khabitha, wa lokaci a ba da misali da mummunan bishiya. Wal ma'un nazil min as-sama, wa lokaci Allah ba da misali da ruwan da ke sauka daga sama. Wa mithlul miskati lati fiha misbah, haka nan misalin gilashin da akwai fitilla a ciki. Wal abdul mamluk, haka lokaci Allah ya ba da misali bawa wanda aka mallaka, alladhi la yaqdiru ala shay, wanda bai da ikon yin komai. Wa rajul ladhi fi shiraka, da mutumin da yake da Wato iyayen gida da suka yi tarayya akan shi mutashaki suna wanda ba su fada, ba su shiri da juna kuma. Wa gairi da wannan kowane su. Wal maqsud, manufa dai, arruju ila ayatin amsal, shine mu koma zuwa ga irin waɗannan ayoyi da suka zo da misalai, wal i'tina biha, mu kula da su inayatin khasa, kula na musamman. Allah ya taimake. Mana ya ce wa yalakhas Ibn al-Qayyim rahimahullah ma ala al-muslim an yaf'ala. Wato Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama. Kun ga dama da muka zaburar da juna wajen karanta littafin Ibn al-Qayyim, ko ba haka ba? To Ibn al-Qayyim yana talhisin, Allah ta'ala ya masa rahama, wato abin da mutum musulmi zai aikata na ilajin aswat qalbi, dan magance matsalar kekashewar zuciyarsa bil Qur'ani karim ko kai kulu shine ce malaka zalika, amma abin da zai baka dama haka abubuwa ne guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, an tankala qalbaka min watni dunya, shine ka ciratar da zuciyarka daga zaman duniya ko daga duniya, fa taskinhu fi watni al-akhirah, ka ɗauke ta ka kai ta gidan lahira ka aje. ثم تقبل به كله، ثم تقبل به كله، sannan ka fuskantar da zuciyarka gaba ɗaya ala ma'anil qur'ani ko ga ma'anonin alqur'ani, wasu jila'iha, ka bayyana da ita, wa tadabburiha, da kuma tadabbarinta, wa fahmi ma yuradu bihi minhu, da kuma fahimtar abin da ake nufi da wa ma nazala li ajlihi, da abin da aka saukar da shi domin shi. Wa akhudh nasibaka min kulli ayatin bi ayatin, sannan kai ƙoƙarin wato riko da rabanka akan kowace aya. Wa tanzilha ala da'i qalbika, ka saukar da ita akan maganin cutar zuciyarka. Fa idza nazalat hadhihi al-aya ala da'il qalbi, fa idza nazalat hadhihi al-aya ala da'il qalbi, idan ka saukar da wannan aya a matsayin magani na cutar zuciyarka, bari alqalbu bi idnillah, zuciyar taka za ta warke bi izinin Allah. Allah ta'ala ya mana. Abu na biyu, al-istish'ar azmatillahi azza wa jalla, mutum ya ranka shu'uri, ya ranka fili, ya ranka jin girman Allah mai girma da ɗaukaka, wa ma'arifati asma'i, da ƙoƙarin sanin sunayen Allah da ma'anoninsu, wa sifatihi, da ƙoƙarin lura da sifofin Ubangiji, wa tadabbur fiha, da tadabburi akan ayoyin, wa aql ma'aniha, da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin, wa istiqrari hadha ash-shu'ur fil qalbi, da kuma tabbatar da wannan shu'urin a cikin zuciya, wa sariyanihi ila al-jawarih, da kuma gudanar da shi zuwa ga gabubba, tantika ala ko an tariqil amal bima wa'ahu ka dan te furuci ta hanyar aiki da abin da zuciya ya kunsa. Wa huwa malaki hawa sayyida, domin zuciya shine mamallakin kuma shine shugaba. Wa hiya bi masabati junudihi wa atba'i, shi yana daidai da runduna ne da mabiya. Fa idza salaha, zuciya idan ta gyaru, salaha, sauran jiki ma ya gyaru. Wa idza fasada, zuciya idan ta ɓaci, fasada, sauran jiki sun ɓaci gaba ɗaya. Wanda su min alkitabi was sunna, malam ya ce nassosi cikin alqur'ani da hadisi fi azmatillah, wanda suka zo suna bayani akan girman Allah, kasira, suna da yawa. Idan ta'ammala hal muslim, idan musulmi ya ta'ammalin su, ya lura da su da kyau, irtajafa qalbuhu, zuciyar shi za ta raurawa, wazdada khushu'an li rabbil awwalin wal akhirin, zai ƙara khushu'i ko wa tawada'at nafsuhu kullil alil azim, haka ne ko? Wato zuciyar shi za ta yi tawalu, ta kankan da kai ga wannan madaukakin mai girma. Wa khada'at arkanuhu lis-sami'il alim, gababban jikin shi za ta kankan da kai lis-sami, ga mai jin nan, al-alim, masani. Wazdada khushu'an li rabbil alamin, li rabbil awwalin wal akhirin, kuma zai kara khushu'i ga ubangijin mafarko da na ƙarshe. Wa min dalik, daga cikin ire-iren waɗannan sifofi da sunaye, ma ja'a min asma'ihi al-kathira, abin da ya zo cikin sunayen Allah mai yawan gaske, wa sifatihi subhanahu, da sifofin shi mai tsarki. Fa huwa al-azim, Allah ta'ala shine al-azim, mai girma, al-muhaimin, mai tsaro, al-jabbar, kakkarfa, al-mutakabbir, mai girma, al-qawi, mai ƙarfi, al-qahhar, mai rinjaye, al-kabir, babba, al-muta'al, maɗaukaki. Wal hayyu alladhi la yamut, shine rayayyen da baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutu. Shi yasa ka dogara ga Allah shi kadai. Duk wanda ka dogara da shi ba Allah ba, wata na sai ya ba da kai. Ina fata mun gani.
Duk wanda ka kama ba Allah ba, wallahi wata rana sai ya ba da. Ina fata mana shi Allah shi kadai la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tarihin sa bai taɓa gyangyaɗi ba, ballantana bacci ya kama shi. Ko ba haka ba? Bai taɓa rasawa ba. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Shi al'amarin Ubangiji ne. Ba wanda ya mallaki wannan in ba shi. Shi yasa Allah akan ce al-mustaghna an kulli ma siwa wa muftaqirun ilayhi kullama adam. Allah shine wanda ya wadatu, al-mustaghna bi nafsi, ko wanda ya wadatu da kansa, baya neman komai a wajen kowa, amma kowa daga gani na neman komai a wajensa. Ba wanda ya isa ya ce baya neman wani a wajen Ubangiji, kowa ya shi. Saboda haka ka dogara gare shi. Alhayyu alladhi la yamut, rayayye wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutu, mutane da ɗan adam da aljanu suna mutuwa. Lura, duk wanda ka dogara da shi ba Allah ba, yana mutuwan kwance, kai kayan mutuwan tsaye. Ba ba ga wani Allah ya kyauta. Wa huwa al-qahir, Allah ta'ala shine marin jayi, fauka ibadihi, yana saman bayinsa. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdi, tsawa da kake gani yana tasbihi da gode ma Ubangiji. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku, min khifatihi, saboda tsoronsa. Azizun, Allah mabuwaye ne, tuntuka ga iya kawo ko qayyum, tsayayye ne, la yanamu, baya bacci. Wasi'a kulli shay'in ilmi, ya yalwaci komai da ilimi. Ya alamu kha'inatal a'yun, makirci da ha'incin ido, harara a duhu, Allah ta'ala yana sani. Wa ma tufi sudur, abin da zakata ma suka ɓoye, Allah ta'ala ya san su. Wa qad wasafa si'ata ilmi, wato Allah ta'ala ya sifanta wato yalwan ilimin sa bi kaulihi, da fadansa yake: wa indahu mafatihul ghaib, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب. Allah ta'ala ya ce wa inda hu mafatihul ghaib, mabuɗan gaibi gaba ɗaya suna hannunsa ne, ba wanda ya isa ya sani sai shi. La ya'lamu, ba wanda ya san su, illa huwa, sai shi. Ana ba da labari wani malami ko bayan mafarkin ya ga mala'ikan mutuwa, ya ce: "Ya mala'ikan mutuwa, mata amut, yaushe zan mutu?" Mala'ikan mutuwa sai mashi haka, yana mashi ya tsosa guda biyar, kwanan kwana 5 ko wata 5 ko shekara 5. Tashi a firgice sai je wajen Imam Malik: "Na yi mafarki ne cikin dare, na ta ga mala'ikan mutuwa, na tambaye shi yaushe ne mutuwa na, ya nuna mana ya nuna, ya nuna mishi yatsu guda biyar." Ma Malik ya dariya, ya ce: "Abin da yake gaya maka, sanin ran da za ka mutu yana cikin al'amura guda biyar da babu wanda ya san su sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham ولا تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت." Mun gane ko abin nan? Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, haka nan abin da ke cikin tudu da kwari Allah ta'ala ya san su. Wa ma tasqutu min waraq, babu wata ganye ko bishiya da za ta faɗi illa ya'lamu. Duk ganyen da kake gani yanzu, ba an fara iska ba, duk ganyen da kaga ya faɗo daga sama ya kasa, wallahi Allah ya san shi. Ina fata ma duk ledan da kaga yana yawo, Allah ya san shi. Ko ba akwai manufan da yasa Allah ta'ala ya aje shi. La ya'lamuha illa ya'lamuha, fa ce Allah ta'ala ya sani. Wala habatin fi zulumatil ard, babu wata kaya ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala ratabun wala yabisin, dan ya ko bisashi ko busashi, illa fi kitabin mubin, fa ce yana nan cikin littafin nan bayyana. Allah ta'ala ya mana gudu. Wa min azmati, na daga cikin girmansa, ma akhbara an nafsi, abin da Allah ta'ala ya ba da labari a karan kansa, da kauli ya ce: wa ma qadarullah haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yamin. Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari, ba su girmama Allah iyakan girmansa. Ai akwai munasaba aya ko ya huɗu ya zo yake ce an ce an aka tafi kiyama, Allah zai sanya sama a hannunsa da ayatansa na dama, zai sanya ƙasa a waje kaza ne. Ya kalli manzo Allah, ya gaya manzo Allah, sai ya dariya.
Yace wa ma qadarullah haqqa qadari. Shine da wasu hakan ce wa man qaddara Allah haqqa haqqa haka ko ba ga ya wa man qad wa man duka ba ta sa wa man qaddara Allah haqqan qadari. Wai kaddara ke an kaddara ke Allah shi ne bai. Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari, wato ba su girmama Allah iyakan girmansa. Wal ardu jami'a, kaga ƙasa gaba ɗaya, qabdatuhu yawmal qiyama, dan kar Allah ne ranar tashin kiyama, ba ta wuce damƙa ɗaya ba. Ƙasar nan gaba ɗaya da kake gani ba su wuce tafin Allah a ranar tashin kiyama ba. Was samawatu, sammai gaba ɗayan su Allah ta ya ce maqawiyatun bi yamini, na ɗaya suke a hannunsa. Allah ta ya mana gudunmawa. Qala rasulullah. To alhamdulillah, ce mun zo ƙarshen wannan zama kashi na biyu, za a ɗan sha iska tukuna kafin mu shiga kuma faifai na uku insha Allah. Assalamu alaikum.